Kila ba mamaki a lokacin ɗin ko ina cikin class, ko kuma da yake ganin cewa ni malamar makaranta ne, ina da wasu abubuwa nan da ya kamata zan yi. Amma zan bar abubuwa nan da zan yi in ɗauki wayanka in ɓata sawannin mintuna, ko kuma in ce sama da wani ma awa kila ina waya da kai. Kawai kana so ka dinga cin min wannan lokacin a banza? A'a, ba zai yiwu ba ai gaskiya. Dole ne kawai ka dinga bani kuɗi. Ni a wurina ma duk saurayin da baya ba ma budurwa kuɗi ma baya son ta ne. Ina son namiji mai sa'o at least.
Dogo.
Wanda ehe ba in aka ce ka san dogayen fa kala kala ne. Ban na so kai sa'i da yawa.
Ba zan kala koki ba.
Yau a'a, ni dai ina so wanda at least, kuma ina son namiji mai gemu. Ba na son tsiririn namiji, ina so daidai dan medium, baka da jiki da yawa, and then kuma kai you are not that slim. Yes.
Mai kuɗi ko talaka?
Na isa in ce ba mai kuɗi ba. Wai zai so talauci a rayuwar nan? Sai dai in ya kama dole fa.
So ba irin barin iya comparing kaina da
Zan yi wanda har ta ce to.
Gaba da chat kaza. Amma akwai wani abin da nake gaya mutane ce, dan Allah kun gani ma ina Ka zama abokin gaba.
Sun mun magana a waya. Sunana dai Blessing David, 'yar Adamawa, karamar hukumar Girei, mazauniyar garin Jaɓi Lamba. Sannan na yi primary school ɗina a Jaɓi Lamba, na yi secondary ɗina a wurin, sannan dai daga can sai na ɗan je polytechnic inda na ɗan yi diploma na a mass communication, wato fannin jarida.
Na'am. To ya aka yi kika soma amfani da kafar sada zumunta ta TikTok?
Eh to, ba zan manta ba lokacin da ina makaranta, within 2019 zuwa 2020. To akwai wata kawanan da muna tare da ita a cikin ɗaki, irin tana irin shigo tana shiga TikTok tana kallon irin su comedy da dai sauransu hakan nan. Sai irin ina kallo har ina tambayan ta, nace wannan kan platform ne wanda ake yin sa kamar sauran ne ko yaya abin yake? Sai tana gaya min akan cewa ai ana sa bidiyoyi ne ga inda ake yi, sai ta ɗan kokkoya min wasu abubuwa. To ganin cewa lokacin ina makaranta, to ban mai da hankali na akan abun sosai ba saboda karatuna. Bayan da na gama na dawo gida, sai na zo lokacin baran manta ba ina amfani da ɗan wani Gionee wanda yake nan kamar Vivo hakan nan, da shi na fara ina ɗan yin bidiyo ɗaya biyu ɗaya biyu hakan nan ina ɗan sa'awa.
To wane irin abu ne yake wallafawa a shafinki?
Eh gaskiya ni na fi kwarewa ta gefen hawan waƙoƙi, don gaskiya ban fiye magana ba saboda ka san kowa da yanayin content ɗinsa, abin da ya ga zai iya, da kuma akwai wani lokacin duk da cewa ni mai son surutu ne gaskiya, amma iya son surutu na a live ne, ko a live ko kuma waɗanda muke hira da su, amma in ka zo ka ajiye min waya ka ce in yi magana wawaye da sauransu, gaskiya ban na yi.
Wasu na cewa wai kina zaƙewa da yawa wajen surutu ana live a TikTok.
To ai dama normally ita live haka take. Idan har kina zagewa sosai, then iya adadin zagewanki, iya adadin attracting ɗin viewers ɗinkin da kina yi. Yanayin kamewanki, iya wani kawai in ya zo live ɗinki ya kalla kaman baki sake ba, irin you are so boring, zai tafi kayansa ko da ma menene kake tattaunawa akai. Amma idan har ka ɗan zage irin kana ɗan wannan hakan nan, sai ka gani domin akwai abubuwan da yake attracting ɗin wasu da yawa, sai kaga ana share for share, share for share hakan nan, sai kaga gida ya zo ya cika, an tara mutane da yawa.
To ke yanzu tsawon 'yan shekarun nan da kika ɗiba a kafar TikTok, waɗanne nasarori kike ganin kin cimma?
Eh gaskiya ni na ce wa nasarori zan ce da ɗan dama, saboda gaskiya ni na ji daɗin zuwa na TikTok kuma ya taimake ni sosai, saboda na haɗu da mutanen da ban taɓa zaton zan haɗu da su ba, kuma sun taimake ni, sun taimaki family ɗina. Har akwai waɗanda ma sun yi yunƙurin ɗaukar nauyin karatuna idan har na amince akan cewa zan ci gaba.
Misali yanzu me za ki iya gaya mana cewa sanadin TikTok bayan wannan kin yi kaza, kin yi kaza, kin yi kaza?
Ka san wasu abubuwan sirri ne. Dole ne ba komai ba ne zaka zo ka faɗe shi a social media, balle irina. Gaskiya ba komai ba ne dole sai na zo na faɗe shi, amma dai na san akwai su da dama, ɗaya zuwa biyu, wanda gaskiya ba lallai na iya faɗa maka a nan ba.
To wani ƙalubale kuma kika fuskanta?
Kai, ai ƙalubale kan yana da yawa, saboda a cikin page ɗina yawancin ina hawan waƙoƙin zikiri, ko zan ce ko irin waƙoƙin da ake na annabi da dai sauransu.
Na yabo, Eh.
Yes, ina hawan irin waɗannan waƙoƙin. Sannan Wasu ina yi ina burge su, sannan ina samun challenges ta gefen waɗannan waƙoƙin da nake hawa, domin wasu gaskiya sun ɗauki abun ɗin personal, sun ɗauke shi yayi girma da yawa, ya fi tunanina. Ni na ɗauke shi saboda yanayin mu'amala na da musulmai, inda muka zauna, ƙawaye na, rayuwan da muka yi, neighbors ɗinmu da makwabta, mun zauna zaman lafiya. Amma wasu ba su ɗauke shi a wancan hanyar ba, sun ɗauke shi personal, wani abu daban wanda wani zai zo ya dinga fasara ka ta waɗansu hanyoyi. Kaman kwanakin bayan nan, zan ce kwana 2 zuwa 3 ne da ta gabata, akwai wata wadda ta zo ta yi min wani magana akan cewa ni na dawo munafuka in har zan zo in iya riƙe littafi na a hannu sannan in zo ina hawan irin waƙoƙin nan. Saboda ni ina gani kamar yes, ni Christian ne, ni ba musulma ba ce, amma kawai saboda ina sha'awan abun, kamar yadda na faɗa ma a cikin bidiyo na, na yi zama da musulmai irin waɗanda suka nuna min halin kirki, irin halin ƙauna, mutane ne na ƙwarai na haƙiƙa wanda na yarda da su kuma na ji daɗin zama da su sosai a rayuwana. To ni ina fatan ma ko a aljanna Allah ya haɗa ni da su. Gaskiya na ji daɗin rayuwa da su, shi yasa ka kalla wasu abubuwa irin waɗancan nake iya hawa.
To, Allah ya sa muna da rabo. Wataƙila a ce da ke bidiyoyin da yake yi a kafar ta TikTok kuma akan gan kina shiga rukuni na wani gangami da ake lokaci zuwa lokaci. Misali, a can baya an ganki kin zaƙe da yawa akan batun wani kamfe da aka yi na Arewa Mu Farka. Me ya ja hankalin kika shiga wannan?
Eh, abin da ya jawo hankali na ya sa na shiga wannan kamfen na Arewa Mu Farka, ganin cewa ni 'yar Arewa ce kuma cikakkiya. Yanzu for instance, ko kuma in ce misali, idan har ni a matsayina na 'yar Arewa, 'yar jihar Adamawa, idan na tashi na tafi kaman su Lagos, a irin ƙasashen su na gefen can, gaba ɗaya ba za a tantance ni Kirista ne ko ni musulmi ba. Kawai suna mana kallon gaba ɗaya mu 'yan Arewa gaba ɗayan mu musulmai ne. Suna mana kallon gaba ɗayan mu kamar inda in kai ka je za a yi maka kallon musulmi, haka in na je za a min kallon musulmi. Ba za su bambanta su, ba su ma yarda akan cewa wani ɓangaren Arewa ma akwai Kirista ba. Suna mana kallon duka abu iri ɗaya ne. Sannan kuma gwamnatin Najeriya bata ɗauki Arewa da muhimmanci ba, ganin irin waɗansu abubuwan da suke faruwa. Kamar mu a wurin mu ma akwai wani abun da ya zo ya faru, waɗannan masu garkuwa da mutane har cikin gari, ba zan manta ba, ranar irin misalin ƙarfe 4 suka zo suka ɗauki wani a cikin gari a tsakiyan kan hanya. Gaskiya abun ya dame ni a lokacin, ce ga 'yan sanda a gari, akwai sojoji ta gefen eriyan, jami'an tsaro kala-kala ta eriyan, amma still an zo an ɗauki wannan mutum da tsakiyar rana. Gaskiya ni abin ya dame ni. Sannan 'yan uwanmu waɗanda suke ta gefen Zamfara, Sokoto, da ba su isa su yi mu'amala da 'yan uwansu ba, ba su isa su je gona su noma abin da za su ci ba, ganin cewa yawancin karfinmu ya dogara ga abincin da muke nomawa, yawancin kuma shine sana'armu. To yanzu kuma an hana ka ka je gona ka je ka nemo abin da zaka ci, me ake expecting kai gaining kenan a cikin wannan tafiya? To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa na fito a lokacin, ni ma na zage na ba da ƙarfi na da iya contribution ɗina da zan iya bayarwa akan wannan Arewa Mu Farka.
To bayan kin gama wannan, yanzu kuma sai a ganki wai ana cewa kin fito takara a tafiyar matasa.
Na fito takara? Jam'iyyar matasan ɗin yaushe aka kafa masu takara? Ni dai kawai in na hau live sometimes, in aka zo irin wannan magana, kawai ina ɗan irin hira na wanda nake cewa ni idan har aka zo aka kafa gwamnatin jam'iyyar matasa, ni zan fito takaran first lady. So don na ce first lady, ba wai ina nufin zan zama matan shugaban kasa ba, a'a. Na ce zan fito takarar first lady saboda shi ya gaya wa matansa ta zauna a gida, kujeran nan nawa ne, don saboda tare da ni aka yi wannan gwagwarmaya. So a haka za mu ci gaba.
Eh, to amma ke a jihar ki ta Adamawa.
Na'am.
An ce ke ba matasan kike yi ba, domin wai kamar kina tafiyar jam'iyyar PDP ne a can.
Eh to, a gaskiya a zaɓen da muka yi baya na yi tafiyar PDP sosai da sosai, ganin cewa akwai dalilai sosai masu ƙarfi, saboda wayanda suka fito takara a wurinmu, especially kamar wanda ya fito takara a reps ɗinmu na Girei, Yola North, Yola South, matashi ne gaskiya. Sannan kuma mutum ne mai kamanta gaskiya da riƙon amana sosai, yana da kirki fiye da inda mutane suke tunani. To wannan dalilin ne ya sa na zage na yi tafiyarsa. Kuma gaskiya a jihar Adamawa ba mu isa mu kushe gwamnanmu wanda yake kai ba kan ma a yi zaɓe, wato shi Fintiri, ba mu isa mu kushe shi ba saboda ya taimake mu sosai. A cikin tenuwan shi ne wanda kani ne ya gama makaranta, saboda mu muna free education, ya rubuta WAEC da NECOnsa kyauta. Kaga ko wannan kaɗai ya ishe ni In ci gaba da bin bawan Allah nan shi yasa.
Amma ga 'yar uwarki mace ta fito takara kuma sai ki kwaye mata baya?
Eh to, ni ba kwaye mata baya ne ba gaskiya, kuma ita ma mutumiyar kirki ce, ba mu isa mu zage ta ba, don babu inda zaka je baka samu project ɗinta ba. A tana tallafa wa yaran makaranta jakukkuna, boruna, a ruwan sha da dai sauransu. Duk location da ka je zaka samu project ɗinta. Gaskiya mutumiyar kirki ce, mutumiyar kirki ka. Amma a lokacin da ta fito takara, ni a wuri na gaskiya bai dace da a lokacin ne da ya kamata ta fito ba. Saboda shi wannan ya kamata ya karasar da abin da ya fara. Da a ce wani abu ne wanda yake yi ba daidai ba, ba wanda zai sha'awan ya dawo na biyu. Wannan shine dalili.
To, batun wallafe-wallafe da yake yi a kafar TikTok, ba a taɓa zuwa gida an kai ƙararki ba ko wani abu?
Eh, maganan gaskiya shi ni bani da wani ɗan uwa wanda zan ce ya san gidanmu ko kuma ya san mamana, ya san wasu relative ɗina wanda zan yi wani abu ya iya ɗaukawa ya kai musu ba. Amma dai ina da irin masu faɗa a ji wanda in suka ce mini, "Blessing, ki bar kaza," ko da abin ya burge ni, ya zama dole ne zan bari. Saboda ina ganin girmansu da kimansu da mutuncinsu, saboda ni ma suna bani girma na iya daidai a matsayin da Allah ya bani. Shi yasa ni ma nake girmama su, nake respecting ɗinsu.
Amma bayan harkar TikTok, a bayan fage me Blessing take yi?
To, a bayan fage dai ni malamar makaranta ce, sannan wasu a baya sun san da cewa ina harkar noma sosai, especially yanzu damuna ta zo, dole zan koma gona. Sannan ina ɗan wani ƙaramin business wanda dai bai taka kara ya karye ba.
Shi dai raye-rayen da ake gani sai an tashi a makaranta ake yin su.
Ka san wani lokaci ina tare da student ɗina zan iya yin video, wani ko da ina markings ɗin skips ɗinsu ina yin video, ko da ina gona ina iya yin video, ko da ina cikin shago a ɗan ƙaramin business ɗin da nake yi ɗin ina iya yin video.
To ya batun iyali?
Ni fa karaman yarinya ce, ban kai kafa iyali ba ai har yanzu da saura.
Eh to misali, a baya kamar kin yi samari nawa?
Hai, wannan tambayan ai da nauyi. Ta yaya zan iya ce ga iya samarin da na yi?
Kin yi da yawa kenan.
Ba zancen na yi samari da yawa ko ba su da yawa ba, amma dai ka san in aka ce samarai, ka san akwai saurayin kwana ɗaya, akwai saurayin sati ɗaya, akwai saurayin wata ɗaya, sannan akwai saurayin shekara ɗaya, kazalika kuma akwai saurayin da zai iya kai shekara 5.
Wanne ne kuka fi jimawa?
Eh, gaskiya ina da saurayin da mun kai sama da shekara 5.
To me ya faru ƙarshe?
Eh, ka san yanayin rayuwar yau da kullum ya wuci wasa. Balle lamari in ya zo, dama kowane burin soyayya shine a yi aure. To in har kuma aka zo aka taso da maganan aure, sai aka ga kaman ba za a aminta ba, ya kamata a dakatar. To abin da dai ni ya faru a cikin soyayyan shine, ni dai kamar inda na faɗa ma, babana normal ya rasu, muna tare da mahaifiyata ce. To da yake muna tare da mahaifiyata, kaga ba zan yarda in auri wanda mahaifiyata ba ta so ba. Fine. Sai a lokacin ɗin sai ya zo da yunkurin yana buƙatar mu yi aure. Sai na ce masa to yanzu sai na ji na tambayi ra'ayin mamana. Idan har ta amince, ta yarda akan mu yi aure, then za mu yi aure. Idan har kuma bata amince ba, gaskiya sai dai a haƙura. To sai na yi ma mahaifiyata magana a lokacin, sai ta nuna akan cewa batta da interest akan in aure sa. Sai na zo na gaya masa, sai na ce masa to ni fa gaskiya mama na taki. To sai akwai wani kalman da ya yi wanda ya ɗan dame ni, ya ɗan ɓata min rai. Wannan kalmar shine za mu gudu mu je mu yi auren mu a gefe.
To daga nan shine auren bai yi ba?
Shine auren bai yi ba. Kuma ya zama sanadiyyar rabuwa na da shi kenan. Don ba zan iya auren wanda zai ce in bijire ma iyaye na in je in aure sa ba. In na bijire ma iyaye na yau na aure sa, gobe dama zo mu zauna zo mu saɓa, ko ba jima ko ba daɗe a zamantakewan aure za mu samu damuwa da shi. Wurin waye zan je? Waye ne mai taimako na? Kuma bani da kowa sai ita. Shi yasa.
To amma a baya akwai namijin da ya taɓa yaudarar ki?
Yaudara. Eh, gaskiya akwai. Irin yaudaran da ya yi min serious ya ɗan shige ni a lokacin, na ji babu daɗi sosai, amma to abin da dai ya faru ya riga ya faru. Don sabida ba zan taɓa mantawa ba, a lokacin ɗin yana aiki a Maiduguri, Muna waya da shi all the time, har ya gina gida, saboda lokacin shi ɗan Taraba ne. Ya gina gida a Taraba da dai sauransu. Har nakan iya saya wasu fulawowi daga Yola na je har Taraba cikin gidan na daddasa fulawowi da sunan cewa ana tare, kamar ana tunanin abun zai kai gaci. To baran manta ba, muna nan muna nan muna cikin zaman lafiya, ba faɗa ba gaba. Ya zo ya kira ni, sai ce min fa yana so ya je gida. Sai na ce to, da yake zaka je gida, zaka biya ta Yola ne ko zaka wuce? Sai ya gaya min akan cewa ba zai biya ta Yola ba, zai wuce, amma yana dawowa zai bi ta Yola so that za mu gaisa kamin ya koma wurin aiki. Sai na ce mishi to, ba damuwa, Allah ya kiyaye hanya. Ya zo ya tafi. Da ya tafi, a sai ya je aurensa ne ban sani ba. An je har an yi mishi traditional marriage. Da an yi mishi traditional marriage, ranar Saturday da za a ɗaura aurensa, ba zan manta ba, ya kira ni da safe, mun yi waya lami lafiya, muka gaisa, muna cikin raha, muka yi dariya, na kashe waya. A sai ranar ne ranar ɗaurin aurensa. Aka yi masa aure, aka gama. Ranar Sunday, ba zan manta ba, muna zaune da wata ƙawata a gidanmu, sai na shiga Facebook ina dube-dube, sai na kalla posting ɗin aurensa. Sai irin ina gani kamar irin ba shi ba ne, a shi ne, ba shi ba ne, irin ina yi ta contemplating dai, bana iya tantancewa. Har yanzu hankali na yaki bani akan cewa shi ɗin ne, saboda ganin cewa ranar sati, ranar Asabar kenan, muka gama yin waya da shi da safen, sannan kuma yau a Sunday in zo in ga hoton aurensa da sunan ya yi aure. Kai, irin abin ya zama min wani irin na bana kuka, ban yi kuka ba, kuma irin bana irin mood na gaba ɗaya ya canja, na rasa me yake min daɗi a duniya. Na dawo kawai na zauna, kuma har rana ita yau hawaye bai zuba ido na ba. Har yanzu abin yana ban mamaki, sai ina gani kaman da gaske ne, kaman ba da gaske ba. Abu na ƙarshen da ya dame ni shine ranar Monday, bayan na ga wannan post da yake ina cikin wani hali a ranar Sunday ɗin, throughout ban iya na ce komai ba. Ranar Monday sai na kira shi. Da na kira shi sai ya ɗauki waya, muka gaisa kamar inda muka saba gaisawa. Sai na ce masa ango, sai ya yi shiru. Sai na ce masa wato kenan da gaske ne ka yi auren kenan? Buɗe bakinsa sai ya ce mini gaske in yi haƙuri, shi bai san abin zai dame ni haka ba, amma in sa a raina har yanzu yana so na. Iya kalman da ya dame ni, kana so na shine zaka je ka auri wata? Da kana so na da ba za ka auri wata ba, amma ka bar ni ka je ka auri wata, that means ka fi son ta akan ni, babu amfani na, zaman ma ya riga ya ƙare, don tsakanin da kai ba za mu yi aure kuma ba, an riga an yi aure an gama, babu halin dawowa baya. Wannan shine iya na san abin da zan iya.
To amma ke kin taɓa yaudarar wani?
To gaskiya akasari dai ban sani ba, kila a cikinsu akwai wanda zai ce na yaudare shi, amma ni a gani na kamar ban yaudari kowa ba. Yaudara shine in amince maka akan cewa zan aure ka, ka shirya komai da komai da sunan za a yi aure, sai zan ce maka a'a. Don ni babu saurayin da na taɓa yi masa alƙawarin akan cewa eh ya kawo kaya a gidanmu na ki karɓa. A'a, ba a yi shi ba.
Amma ai kina cin kuɗin samari.
Eh, kuɗin samare kuma dole ne in ci, kuma zan ci gaba da ci, kuma ba zan daina ci ba.
Saboda me?
Eh, saboda zaka kira ni a waya, kila ba mamaki a lokacin ɗin ko ina cikin class, ko kuma da yake ganin cewa ni malamar makaranta ne, ina da wasu abubuwa nan da ya kamata zan yi. Amma zan bar abubuwa nan da zan yi in ɗauki wayanka in ɓata sawannin mintuna, ko kuma in ce sama da wani ma awa kila ina waya da kai. Kawai kana so ka dinga cin min wannan lokacin a banza? A'a, ba zai yiwu ba ai gaskiya. Dole ne kawai ka dinga bani kuɗi. Ni a wurina ma duk saurayin da baya ba ma budurwa kuɗi ma baya son ta ne.
Yanzu misali a TikTok aka ce ki zaɓi ɗaya daga ciki ki wuf da shi, wa za ki ɗauka?
Na shiga uku. Me yasa wannan tambaya?
Ba za ki iya zaɓa ba?
Kai. Baya ba zan iya zaɓa ba. Kai nan ɗin ne yake rawa.
To amma idan wani ya fito ya ce sai ke, a shirye kike ki auri wanda kuke TikTok da shi?
Eh, duk wanda yake yin TikTok, in shi ɗan TikTok ne, zan iya auren sa ne. Ba ni da matsala. In ya zo da niyan zai yi aure, amma in ya mun fa. Don ni ina da irin kalan mijin da nake so gaskiya. Don
Wane kala kike so?
gaskiya ni ina son namiji either baƙi, either fari, either ma dai yaya kolonsa, ni bai dame ni ba. Amma gaskiya a dai yi haƙuri fa, bana son gajeren namiji.
Mhm.
Ina son namiji mai tsawo at least wanda ehe ba in aka ce ka san dogayen fa kala kala ne.
Dogo.
Ban na so kai sa'i da yawa.
Ba zan kala koki ba.
Yau a'a, ni dai ina so wanda at least, kuma ina son namiji mai gemu. Ba na son tsiririn namiji, ina so daidai dan medium, baka da jiki da yawa, and then kuma kai you are not that slim. Yes.
Mai kuɗi ko talaka?
Na isa in ce ba mai kuɗi ba. Wai zai so talauci a rayuwar nan? Sai dai in ya kama dole fa. In yana da kuɗin dai zai fi daɗi, amma dai in babu, akwai rufin asiri, sai a je a yi maneji.
Me gaske cewa kuna soyayya da Arab Caps?
A ni da Arab Caps, a ba wannan magana. Ni dai na san da Arab Caps, Arab abokina ne sosai, is my very good friend, saboda mun yi tafiya tun tafiyan wannan Najeriya da shi, muka zo muna tare a Arewa Mu Farka, har muka zo muka haɗu a wannan gwagwarmayan da ake yi.
Amma an ce ai kin ce kina son shi.
Ni? Haba.
To shi ne ya ce?
Yanzu duk waɗannan ba ma wannan magana, ba ma wannan maganan tsakanina da shi. Shi bai taɓa ce yana so na ba, ni ban taɓa ce ina son sa ba. Kawai dai na san we are very close friend waɗanda muke tare.
Yanzu bari a madadin masu kallo.
Na'am.
Bari a yi zaɓi guda biyu. Idan Blessing ta ci magani to ba ta son Arabs. In ta yi dariya kuma tana son shi.
Subhanallahi. Ai ka san dole ne son shi kan dole ne in so shi, amma ba soyayya irin wanda kake faɗa ba, soyayya na abokantaka dole ne in so shi.
To idan za mu baki shi jagoran tafiyar taku ta matasa fa?
Eh, jagoran tafiyan mu na matasa. To, ai ban isa in ki ba. Ka gane? Saboda yana da abubuwan da nake so a jikin namiji. Zan iya ce eh for that matter.